Fita gare ni cikin duniya. In ɗan tallakawa.
Abokina, ya na ganka duk jiki a sanye haka?
Ka bari kawai. Da gurin neman aiki ne. Na je gurin aiki ya fi biyar. Amma na rasa samun ko guda ɗaya. Na rasa wace irin ƙasa ce wannan muke ciki. Ɗan talaka zai dage ya karatu? Ba sai ya kai ba, amma kuma a ce ka rasa samun aiki ko guda guda ɗaya.
Kai, wannan wani irin hali muke ciki a ƙasar nan? A ce aiki ma wanda mutum yake tunanin wai ko 500 ya samu a wata, to da me mutum zai amfana? Me za ta amfana mutum a ce haka kana neman aiki a irin wannan?
Ba ma wannan ya fi damuna ba. Umma da ƙannuwata suna can a gida. Ban bar musu komai ba. To ni ban ma damu da kaina ba. Su su samu su ci ma.
Allah kawo mana ɗauki.
Amin amin. Gashi ina so in koma gida, ₦50 ne kaɗai a jikina.
Subhanallah. To ni ma dai kusan in ce gaskiya baka zo a daidai ba, ɗan daga ni sai ₦100 a jikina, amma gashi ka yi haƙuri ka hau mashin ka je gida.
Ka bar shi kawai, na san kai ma kana da buƙata.
A wannan ba damuwa ba ne. Ka yi haƙuri, Allah ya kawo mana mafita.
To shi kenan, na gode.
Amin. Gaishe da su Umma.
Babu damuwa, na gode.
Wayyo ni ɗan talaka, wayyo duniya, ina mafita gare ni cikin duniya.
Habiba, har yanzu yayanki Aminu bai dawo ba?
Wallahi har yanzu, Umma.
Kin ga har yanzu ban ci komai ban, yunwa nake ji wallahi.
Wallahi ni ma, Umma, yunwa nake ji.
Assalamu alaikum.
Aminu, ga ɗan halas.
Umma, ina wuni?
Lafiya lau, Aminu.
Na gajiya.
Ina ta ambatonka.
Yaya, na ga jikinka a sanyaye. Kada ka ce min dai baka samu aikin ba.
Wallahi Habiba, na je ma'aikata ta kai biyar, har yanzu ban samu aiki ba.
Mun shiga uku. Allah ga mu gare ka, kai kaɗai ka san halin da muke ciki ya Allah.
Yanzu haka za mu dinga rayuwa cikin talauci kenan.
Wayyo ni ɗan talaka.
Ku yi haƙuri, kwantar da hankalinku. Insha Allah akwai mafita, lokaci kankani ya rage. Komai tsanani akwai daɗi insha Allah. Ga wannan. Gari ne na 100 siga 50. Sai a ɗan sarrafa shi.
To shi kenan, yaya.
Allah ya albarkaci rayuwanka Aminu, mun gode da kulawarka.
Haƙƙina ne in kula da ku. Domin ya zama wajibi.
Mai masta.
Wai ya aka yi?
Wallahi masta, na je an so itacen nan ne kawai kafin in dawo na ji an ce ya
To kai Allah ne, to zarto lokacin yana ina?
Ga ai lokacin mun yi kanshi, mun so mu cinye shi. Kawai mutanen gari suka kwashe shi.
Kun ma so ku cinye shi, ba kun cinye shi ba ne?
Masta, kakka damu, za ta ƙara haɗawa ai.
Mai magana, wacce yarinyar fa?
Ai wannan a nan unguwar take, gidansu yana nan ƙasan nan fa.
Zarto.
Oga.
Abu yarinyar can a shawo min kanta.
Haba, an gama.
Duk yanda za a yi.
A ɗauko ta ne?
A shawo kanta wace.
Ke. Masta ne yake son yin magana da ki.
Ni ba na son magana da shi.
Ke! Kin san su waye a gaban ki kuwa?
Zarto.
Oga.
Sai masta.
Kin gane ni?
Sunana ɗan malam.
Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi Umma ta ce ba ta da lafiya, yanzu haka ma magani na siyo mata.
Umman ki ba da lafiya? To ai umman ki umma na ne. Ce ma umman ki ɗan malam na gaishe ta.
Garanti za mu zo da daddare anjima.
Zarto.
Oga, duk kai kana mu ɗauke ta.
Kwantar da hankalin. Mai magana. Ina so yarinyar nan kawai ku bi ta, ku ga tafiyarta, ku ga dawarta. Ba na so kowa ya kalle ta ko kuma ya mata magana. In aka samu saɓanin haka, kana ji?
Na ji oga.
Kai ma kana ji?
Na ji masa.
Magana ya ƙare.
Shikenan. Kai Zarto. Sa ta.
Umma, tashi ki sha magani.
Habib, me yake faruwa ne haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayi cikin Umma ne ya tashi.
Tun yaushe?
Tun ɗazun nan yaya.
Ina zuwa kinga. Bari in jan kawo ki sai aka ta asibiti.
Sannu Umma.
150,000 kawai za ku kawo a yi wa mahaifiyarku aiki.
150,000?
150.
Ina za mu samu 150,000?
Yanzu dai za ku iya fita man daga ofis. Idan kun samu kuɗin, kuna iya kawo mata aiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, babu yadda za a taimaka mana? Ki zauna mu ƙara roƙonsa ko zai iya taimakon mu. Likita, a taimake mu, babu yadda za a yi.
Wayyo ni ɗan talaka, wayyo duniya, ina mafita gare ni cikin duniya.
Umma. Umma.
Ki daina kuka, Habiba. Addu'a za mu ci gaba da yi mata kawai. Har Allah ya bata lafiya.
Yaya, ni zan je wajen alhajin da ke anguwanmu, ko da bashi ne ya ara mu. A hankali za mu biya shi.
Amma insha Allah ni ma zan fita nima. Insha Allah zan yi ƙoƙari in san yadda za a yi.
To Allah Ubangiji ya bani sa'a yaya.
Wayyo ni ɗan talaka, wayyo duniya, ina mafita gare ni cikin duniya. In ɗan talakawa. Yau tallaka bai da kataɓus a nan cikin duniya, uwa da ɗa fage na neman halak sina shan wuya, ina za ni je na samu hutu a nan cikin duniya? Ni talaka ne, na yi kira al'ummar cikin nahiya, in ku taimaka yanda za ku yi zamo abin kwaikwaya ga tallakawan cikin ƙasar kusina.
Yan mata, shigo daga ciki mana.
Ina wuni Alhaji? Lafiya ƙalau Alhaji, taimako na zo nema.
Shigo. Ina jin ki.
Wallahi mahaifiyata ce ba ta da lafiya, rai a hannun Allah. A yanzu haka ma tana asibiti a kwance. 150,000 ake nema za a yi mata aiki. Alhaji, don Allah ka taimaka mana. Ko a hankali ne sai mu dinga biyan ka.
Amma yan mata, kin san kuɗi dai ba a ba da su haka nan.
Idan kina son kuɗi ba matsala, akwai kuɗi, amma shiga daga ciki. To ana ba da kuɗi tsirara haka a waje ne? Shigo daga ciki, akwai kuɗi. Je daga ciki mana.
Ni ba gaskiya ba zan iya shiga ciki ba.
Me yasa? Ai sai mun je daga ciki kin duba mun, sannan ni ma sai in duba maki.
Ban gane abin da kake son faɗa ba.
Ba ki gane ba? To ina nufin idan kika biya min tawa buƙatas, ni ma sai in biya maki taki buƙatas. Abu a fili?
Wayyo ni ɗan talaka, wayyo duniya, ina mafita gare ni cikin duniya.